Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda muke gabatar muku da shirinmu mai taken ƙalubalen rayuwa. Wanda kuke rubuto ƙalubalen da kuke fama da shi a gidajen auren ko kuma matsala kan soyayya da dai wani abu da ya shige wa mutum duhu. Inda ake karantowa sannan 'yan uwa su ba da shawarwari akan ƙalubalen. Za mu fara ne da shawarwarin da masu sauraro suka bayar akan ƙalubalenmu na wancan satin da ya gabata. Mai ba da shawara ta farko ita ce Murja Maman Huda, inda ta ce ni a gani na matsalar ki ba babba ba ce, saboda idan ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi. Duk lokacin da ya miki ba'a sai ki ce alhamdulillah, na gode wa Allah. Haka idan yana faɗan shi sai ki ba shi haƙuri. Wallahi rayuwar nan idan baka ɗauke kai akan abubuwa ba za ka zauna lafiya ba. Zaman duniya gaba ɗayan shi haƙuri yake so. Allah ya sa mu dace. Sai Hassana inda ta ce kowace mace da ke gani a gidan aure akwai ƙalubalen da take fuskanta. Naki yana da sauƙi yar uwa, ki ci gaba da addu'a, insha Allah za ki ga canji. Sai sako wanda ya fito daga Fatima Ibrahim inda ta ce Allah ya kyauta. Amma ni a gani na tunda ke ma kin ce yana da kyawawan hali bayan wancan hali nashi, ki yi haƙuri ki zauna da shi. Yau da gobe zai daina insha Allahu. ‘Yar uwa, ki yi haƙuri ki riƙe ‘ya'yanki. Zaman aure ibada ne. Tunda kuwa ibada ne kin ga dama akwai jarrabawa kenan. Sako daga Maman Kairat. Sai sako daga Nabila inda take cewa wallahi maza da yawa ba sa kyautata wa matansu. Amma fa su suna so a kyautata musu. Ya kamata ku san komai kuka yi wa matanku na jin daɗi, Allah yana ba ku lada. Sai saƙon Rukayya inda take cewa Allah ya kyauta. ‘Yar uwa, ki ci gaba da addu'a, komai na duniya ɗan haƙuri ne. Wata rana sai labari. Sai saƙon Safiya Sani inda take cewa mu mata muna ganin abubuwa kala-kala a wurin mazajenmu. Sai dai kawai mu ce Allah ya kyauta. Sako na ƙarshe ya fito daga Yohanasu ne inda ta ce baiwar Allah, ke taki matsalar ma mai sauƙi ce. Kawai ki share shi idan yana yi miki ba ko kuma yana faɗa. Tunda dai ba yau kika saba ji ba, kin riga kin saba idan yana ba sa, to sai ki kau da kai. Allah ya kyauta ya kuma sa mu dace. To waɗannan shine kaɗan daga cikin saƙonnin naku da muka iya karanto muku. Da fatan wannan baiwar Allah ta ji saƙonnin shawarwarin 'yan uwa waɗanda suka bata. To ni ma dai shawarar da zan bayar ga wannan baiwar Allah shine zan iya cewa abu uku kike buƙata a gidan aurenki. Watan na farko dai haƙuri. Na biyu kuma kawaici da kuma kau da kai ga wasu abubuwan da wannan miji naki yake yi miki. Saboda kan idan kika duba sauran matsalolin da mata suke fuskanta a gidan aurensu, to taki tana da sauƙi. Saboda kamar yadda kika ce dama ɗan adam tara yake bai cika goma ba. So da yawa mutane duk yanda wani ya kai ga baƙin halinsa, za ki ga akwai wani kyakkyawan hali da yake da shi. To kin ga ke ma da kanki kin ce yana da kyautatawa. Ba shi da rowa, ma'ana hannunsa a sake yake, yana kyautata miki ta ɓangarori da yawa. Sannan uwa uba idan baki da lafiya yana haba-haba da ke da nema miki lafiya da kuma 'ya'yanki. Saɓanin fa wasu mazajen da zaki gani a gidan aurensu ga wani hali da suke na ƙuntatawa mazansu, ga kuma ta ɓangaren lafiyarsu ba su mai da shi komai ba. So da yawa zaki ga mazaje da yawa lafiyar matan suke so, amma idan matansu ba su da lafiya to ko kallo ba su ishe shi ba. Daidai da buɗe baki su ce maka sannu ya jikin, to wallahi mata da yawa a gidan aurensu ba sa samun wannan. Zaki ji da yawa idan kin haɗa a wajen hira da mata za su ce sannu, wannan ba ta haɗa su da mazajensu idan ba su da lafiya. Sai dai kuma daga zarar kin warke za ki ga an dawo walwala an ci gaba kuma da rayuwar aure. To kin ga kuwa ke sai ki gode wa Allah ta nan. Saboda wannan hali nashi na haba-haba idan baki da lafiya. Kin ga kenan ta wannan fannin sai dai ki gode wa Allah. Sannan ta ɓangaren shi ma ba da yake miki, yau da gobe ta fi ƙarfin komai. Kusan 'ya'yanku biyar kuna tare, to kin ga kuwa wannan ai ta zame miki jiki.
So da yawa zaki ga wasu halayen na mazaje mukan iya canja musu shi. Yau da gobe kana nuna sai ki ga wani hali na namijin da yake miki ya bashi ya koma kamar ma baya yi. Amma wani halin nasu fa ya riga ya zama jinin jiki. Rabuwa da shi abu ne mai wahala. Ba za ka iya canja su da wannan halayen nasu lokaci guda ba, sai a hankali. To tunda kuwa ka riga ka sani, in ka san halin mutum sai ka sha maganin zama da shi. Wannan ba'ad da yake miki ma ki saka shi ba wani abu ne a cikin damuwa ba. Ki ɗauke shi minus a cikin zaman aure. Kar ki ma ɗauke shi ki sa ran tunda ba yau ya saba yi ba, ba gobe ba. A hankali a hankali wani zaki ga ma sai girma ya zo muku an tara 'ya'ya da yawa. Sun fara mallaka hankalin su tukunna, a hankali zaki ga wata halayen na maza sun daina shi. Wani ma sai dai an zauna ana hira a ce tab kamar fa ba za ka bar hali kaza ba. To yau da gobe ba abin da ba ta sawa a daina. Amma dama wani halin gaskiya sai a hankali. Zaki ji ana hali zanen dutse. Wai in ka yi shekara da shekaru baka gamu da mutum ba, in ka gan shi kar ka ce fa ya halin wane ko ya daina. Wannan to halin shi ake cewa zanen dutse, sai a hankali zai daina. Saboda haka wannan ma ki cire shi a ranki. Ki daina ɗora shi a cikin sahun matsalolinki na gidan aure. Kyautata, ki ci gaba da kyautata mishi da ɓangare na da dama a cikin abubuwan da yake so. To yau da gobe shi ma in yayi kyautata da ake wannan kuma halin da yake miki dan cin fuska yana gani kin mai da shi ba komai ba. A hankali wata ran in yayi shi kansa zai ji kunya. Ya yi fa ba sau ɗaya ba sau biyu amma an mai da shi kamar ba wani abu ba. Wani sa'in ma ki mai da shi kawai wasa. Allah ya azurta ku da 'ya'ya har biyar. Kin ga kuwa 'ya'ya har biyar ai sun fi gaban kwatance. Kina cewa auren ya ishe ki ya fita daga ranki, to in ka fita wa'annan 'ya'ya naka biyar wa zai riƙe maka? Ɗa ɗaya ma ba a riƙe maka ba balle 'ya'ya har biyar. Sannan in ka bi gidan auren kullum fa tunaninka yana ga kan wannan 'ya'yan naka. Kai kanka hankalinka ba kwanciya zai yi ba. Saboda haka ki rungume 'ya'yanki ki ci gaba da haƙurinki. Shi dama abin da muke manta mata, aure fa ibada ne. Ibada ne. Amma sau da yawa in jin daɗin muke hangowa ba ma hango akasin haka. To in ka san aure ibada ne, to dama ka san ta kowane ɓangare Allah zai jarabce ka. Saboda haka duk wace jarabta an ta zo sai ka riƙe ta hannu biyu ka ci gaba da addu'a. Ka ci gaba da gaya wa Allah lamuranka sai ga Allah kuma ya kawo maka sauƙi da mafita. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ƙara mana haƙuri a gidajenmu na aure. Allah kuma ya kawo miki sauƙi da rangwame a cikin wannan hali na miji naki. Amin ya Allah. Yanzu kuma sai ƙalubalenmu na gaba.
Ƙalubalenmu na yau ya fito ne daga wata baiwar Allah, inda ta ce, ni dai ƙalubale na shine a nan garin Saudiyya nake. Ina da ‘yar uwa wadda abbanmu ɗaya ne amma mamanmu ba ɗaya ba, kuma kamar mu ɗaya. Sai wanda ya san mu ne yake gane mu, sannan ita tana da faɗa ni kuma ba ni da faɗa. Kuma mamanta ba ta da takurawa kamar tamu. Ni mamata in dai zan kawo mata kuɗi to shi kenan ba ta da matsala da ni. Da fari ina Makka ne wajen ‘yar uwar babana ina karatuna a can. Daga ƙarshe sai mamana ta kawo ni Madina ina zaune da ita. To sai ƙawayenta suke ce mata ‘ya'yansu suna gidan aiki, ni me nake yi da ba za ta kai ni aiki ba. To tun ba ta yarda dai har ta yarda ta kai ni. Yanzu ni shekara ta 19 ne zuwa 20. Ƙawayen mamana suna da yara mata. Akwai samari na biyu da nake da su. Da mama ta gaya wa ƙawarta sai take cewa wai ni me zan yi da samari? Yanzu ni ai yarinya ce ban isa in zauna da samari ba ina zance. To sai ita maman tawa ta ce na bata lambar wa'annan samarin nawa. Ban yi mata gardama ba na bata. Sai ta tura wa ita ƙawarta, ita kuma ƙawarta ta sai ta ba wa wa'annan 'ya'yan nata mata lambar samarin nawa. Yanzu haka maganar da nake muku, ɗaya an yi mata aure da saurayi na ɗaya, ɗaya kuma an sa biki amma ba a yi ba. Na kuma yin wani saurayin, yanzu kuma ƙanwata ita za a yi wa aure da wannan saurayin nawa. Kuma duk mama ce take karɓar lambar daga wajena tana ba su, ita dai kawai kuɗi, in dai zan kawo mata kuɗi to kawai shi kenan. Yanzu haka maganar da nake miki a gidan aiki nake.
Yanzu matsalata da mama shine ƙwace min samari da take yi ko kuma ta raba ni da su. Saboda kwata-kwata ba ta so na yi aure, na daina aikin da nake mata domin kawo na daina aikin da nake yi domin tara mata kuɗi. Shi yasa take ƙwace min su. Gashi idan na je gidan aiki na da idan na nuna mata gidan aikin bana jin daɗi, ba zan koma ba, sai ta hau faɗa tana ce min za ta tsine min. Gashi komai na samu a gidan aikin nawa ƙanwata ake bawa. Abin yana damuna kamar ba mahaifiyata ba. Komai na yi bana burge ta. Abbana yana so na, shi baya takura min. Yanzu haka 'yar uwata da muke kama ita aka bawa saurayina na yanzu, kuma ita ba ta so. Akan haka ma ta gudu ta bar gidan da take. Ni kaɗai nake yawon aiki banda ƙanwata. Don ko da yaushe mama cewa take ƙanwata ba za ta taɓa yin aiki ba. Amma ni gashi ina ta yawon gidan aiki daban-daban. Na rasa me na yi mata. Gani nake yi ma kamar ba ita ta haife ni ba. Gashi ta raba ni da karatuna da nake yi a Makka. Ina son karatu sosai a rayuwata amma ta hana ni. Gashi gidan da nake aiki yanzu balarabiyar gidan akwai ta da takura. Ba dama na zauna ina karatun Alkur'ani sai ta zo kaina tana cewa wai karatu aka kawo na yi ko ko aiki. Sai ta buga wa ita mamata ta gaya mata tana ta faɗa. Idan ina sallah sai ta zo kaina ta tsaya tana faɗan wai zan fara wannan sallar tare da ba zan tsaya ba ko. Tai ta faɗa. Tai ta faɗa wa mamata abubuwan da nake yi. Ni yanzu ma har na daina ɗaukan wayar mamana saboda na san in dai na ga wayarta to balarabiyar gidan da nake aiki ce ta buga mata tana gaya mata irin abubuwan da nake yi. Kullum a kai ƙarata take yi saboda karatun da nake yi ko sallah. Wannan wane irin aiki ne da ba za a barka ka yi ibada ba? Ga takura. Ni tambaya ta a nan shine ita ta haife ni kuwa? Idan ita ta haife ni ya dace ta nuna min soyayya ko yaya ne? Duk wanda ya zauna da kakata ko mamata ko kalata, wato ƙanwar mamana, babu wanda zai zo gidanmu ba su kushe ni ba ko sun aibata ni. Sai su riƙa cewa ai ni ba ni da hankali, na raina mutane, ƙazama ce ni, bana ganin kowa da mutunci. Kowa ya zo gidan haka suke gaya mishi. Yanzu kallon mara ɗa'a mutane suke mini. Ina da hankali na amma ƙarfi da yaji so suke su maida ni mahaukaciya. Yanzu idan na je gida ko da na ɓoye mata ba ni da saurayi, sai ta ɗauki wayata ta yi ta bincike a ciki ko za ta tarar da wata namba ko kuma wani voice da na yi. Duk da gabaki ɗaya gogewa nake yi, bana barin wata alama da za ta sani. Amma kullum cikin bincike na take yi ko za ta ga na yi sabon saurayi domin ta ƙwace. Ni yanzu kwata-kwata ma ba ni da saurayi, bana yin soyayya saboda na san ko na fara to mama za ta ƙwace ni ta ba wa ƙawayenta su kuma su ba 'ya'yayensu. To don Allah wannan wace irin rayuwa ce? Na taɓa tambaya abbana ko ita ta haife ni, ya ce ita ta haife ni. Amma take nuna min irin wannan ƙuntatawa kwata-kwata. To ni shine abin ya dame ni, nake so 'yan uwa su bani shawara. To Allah ya kyauta. 'Yan uwa, kun ji dai wannan ƙalubale da wannan yarinya take ciki. Sai mun ji ku a sati na gaba domin ba ta shawara. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa sai ku biyo mu a sati na gaba insha Allah.